Wata sabuwa: matuƙar kamfanonuwan Dangote da kuma BUA ba za su rage farashin sauƙin siminti ba, za mu ba da izinin a buɗe boda domin a riƙa shigo da simintin daga sassan ƙasashen waje. Ministan Gidaje. Ministan Gidaje da Raya Birane ya bayyana cewa matuƙar kamfanonuwan siminti ba za su yi sauƙin rage farashi, za mu ba da damar a shigo da simintin daga sassan ƙasashen waje, yadda talakawan Najeriya za su samu su amfana. Bugu da ƙari, ya bayyana cewa dukkanin abubuwan da ake haɗa simintin da su a ƙasar Najeriya ake samar da su, ba daga wasu sassa na ƙasashen waje ba. Akan haka, babu wata dama da za ta zo mai uzuri a dangane da mutanen da suke ganin cewa za su cutar da al'umma ɓangaren ganin yadda za su ƙara farashin siminti yadda suke so. Haka zalika za su rage a lokacin da suka ga dama. To lallai babu shakka za mu iya ba da shawara akan buɗe bodar siminti, idan dai har ba su kula sun kiyaye wajen ganin cewa sun rage farashin buhun simintin ba. Wannan hauhawa da kayan abubuwa na amfani suke yi, to lalle babu shakka mu daga ɓangaren siminti ba za mu yadda ba. Ba da yanayin yadda muka tabbatar aka tabbatar da cewa dukkanin wani samfuri na wani abubuwa da ake samarwa a ƙasar Najeriya ake samar da shi sannan a haɗa simintin. Amma daga bisani in simintin yana nema ya gagari talaka, to lalle ba za mu lamunta ba. Idan dai har ba za su sauko da siminti ba, to fa lalle za mu ba da umarnin a buɗe bodar shigo da simintin. A dangane da yanayin yadda muke ganin cewa yanzu haka mutane sun karkata, hankalinsu ya karkata akan farashin simintin yadda yake hauhawa. Kuma mu idan dai har mutane za su kawo ƙorafi, to lalle babu shakka za mu duba ƙorafin nasu. Wannan shine shugabanci na gaskiya, haka zalika shine shugabanci na gari. A dangane da mutanen da suke ganin rashin kyautawar mu da rashin daidai ɗinmu, to fa lalle babu shakka za mu yi masa adalci. A dangane da mutanen da suke ganin daidai ɗinmu kuma, su ma za mu yi masu adalci. Lalle babu shakka wannan lokaci ne na tabbatar da a sauke farashin simintin, domin wannan shine daidai kuma shine abin da ya dace. Sakamakon ƙara farashin simintin ba shi da wata fa'ida a dangane da harkoki na yau da kullum, duba da yanayin yadda aka san cewa duk wani abu da za a yi da siminti za a yi shi, ma'ana dai in dai ta ɓangaren muhalli ne. A don haka babu wani abu da zai zo ya sa a ƙara farashin simintin babu wani takamaiman dalili.